Akwai yiwuwar hukumar Hisba da sauran masu ruwa da tsaki su gurfanar da Mansura Isa a gaban kotu, matuƙar ta ƙi amincewa da shawarwarinsu na janye kalamanta na wani faifan bidiyo da ta yi tare da ba da haƙuri. Inda a hannu guda Mansurar ita ma ta fito ta bayyana cewar sam ba za ta iya yin bidiyo ta janye wancan kalaman nata ba, domin kuwa gaskiya ta faɗa.
Abin da na faɗa gaskiya ce. Ba zan iya janye magana da yake gaskiya ba, domin in na janye wannan zancen, iyaye za su zauna su yi relax.
Al'umma da ta sa musu wannan labari na kunnen kurege wanda babu alamar gaskiya a cikinsa kuma. Eh to, ai an san hukumar Hisba, dole akwai matakan da za mu ɗauka mu tsaurara na kai ta gaban alƙali, tunda mu ba mu muke yin shari'a ba kuma.
Hukumar Hizba a jihar Kano ƙarƙashin kwamandan ta Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa, ta bakin babbar mataimakiyarsa ɓangaren mata, ta bayyana cewar a bayanan da Mansura Isa ta wallafa a fejikanta cikin wani faifan bidiyo tun makonnin da suka gabata, wanda ta bayyana zargin cewar ana lalata ƙananan yara da basu haura shekaru 7 ba a makarantar, wanda ma rukuni ne da su, wato group kenan a wannan makaranta ta gwamnati da suke aikata wannan al'amari. Bayan ta yi bidiyon ne kuma ta ambaci hukumar Hizba tare da gwamnatin jihar Kano da sauran masu ruwa da tsaki kan su shigo su bincika domin ganin an daƙile wancan al'amari da ake zargin yana faruwa a makarantar, wanda ƙananan yara aka yi zargin suna aikata wannan al'amari, inda daga bisani hukumar Hizbar ta nemi Mansura Isa haɗin gwiwa da ma'aikatar ilimi ƙarƙashin kwamishinan ilimi Doguwa a jihar Kano da sauran masu ruwa da tsaki, wanda aka gudanar da bincike tare da Mansura Isa. Kuma hukumar Hizba ta fito ta bayyana cewar a binciken da dukkanin aka gudanar tare da likitoci, an tabbatar da wannan al'amari ba haka yake ba, domin kuwa yaran an bi su ɗaya bayan ɗaya tare da caje su, an kuma tabbatar babu wani a cikinsu da yake aikata wani al'amari makamancin abin da ta fito ta bayyana a wancan faifan bidiyo. Inda bayan wannan ne hukumar ta Hizba ta shawarce ta kan ta je ta cire wannan bidiyo, ta kuma yi sabon bidiyo ta bayyana cewar tuntuɓan harshe ne abubuwan da ta faɗa, domin kuwa a binciken da aka yi an same su ba haka kamar yadda ta faɗa ba. Inda babban kwamandan hukumar Hizba Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa shi ne ya fito ya wannan kira da bakinsa ga Mansura Isar kan cewar ta aikata wancan al'amari na fitowa ta janye waɗancan kalamai nata da ta yi zargi tun a farko.
Ita Mansura Isa, ita kuma ta saki wani bidiyo, ta ce akwai wata makaranta, bata faɗi sunan makarantar ba, ana ɓata yara a makarantar maza da mata, har ta yi kuka a cikin fim ɗin kuma ta ambaci sunana. Za ka sai rasa a mota.
Sai dai bayan fitar wannan ne zuwa yanzu a daidai wannan gabar wani faifan bidiyon ya fita a yammacin jiya Litinin 6 ga watan 5 na shekarar 2024, wanda aka hangi Mansura Isa tana bayyana cewar sam ba za ta ja da gwamnati ba kuma ba za ta ja da hukuma ba, amma maganar gaskiya ba za ta iya fita ta yi wani bidiyon ta ƙaryata kanta ba, domin kuwa ta san abin da ta faɗa gaskiyar al'amari ne, tunda idonta ya gane mata kuma kunnenta ya ji mata.
Wane ni da zan iya ja da gwamnati? Wane ni da zan iya ja da hukuma? Wane ni da zan iya cewa ba gaskiya ba ne ba kuma ba haka aka yi ba? Ai ni ban isa ba, ni da nake fim, ni da nake ba ƴar kowa ba, ni da nake ba kowa ba, ai ban isa ba. Amma abin da nake son in faɗa shine, ko abin da na kamar abin da na sake faɗa, na faɗa lokacin da na yi bidiyon nan da aka ce wai ina kuka, ina fim ina kuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah subhanahu wata'ala ya ga zuciyata. Ko duk mutanen da suka kalli bidiyo ɗin nan sun gani, sun ga me na ce a ciki, cewa na yi iyaye ku ja hankalin 'ya'yanku, iyaye ku dawo da ku kula da 'ya'yanku, iyaye ku sake sa ido akan 'ya'yanku. Ko ma a ce ma abin da na faɗa ba gaskiya ba ne ba, laifi ne a matsayinka na musulmi dan ka ce iyaye su jawo hankali ko su kula da 'ya'yansu kuma ya zama wani tashin hankali? Aikin NGO nake, na ga comments kala kala, na ga zagi kala kala, wanda zan iya turawa evidence. Na ga zagin da suka yi min yayi muni da yawa, na tura musu da evidence, na tura musu da wani abin da zan iya tura musu dan kaɗan, sun gani sun dawo sun ce in yafe musu cewa ba su san haka abin yake ba. Da gaske duk binciken da aka yi da ni aka yi. Lokacin da muke wannan office ɗin da ake ɗaukan statement ɗin yarinyar nan, duk tambayoyin da aka yi mata, statement ɗin ina nan, da za a iya saka statement ɗin duniya ta gani. Aka mata statement, aka yi mata statement, har da su wanda suke mata statement ɗin suka ce wannan yarinyar wannan abin ya shige ta, ba ita ce victim ba. Victim shine a yi ƙoƙari a daƙile wannan abin don kan abin da ya yaɗu nan gaba ko kuma ya haɗu a cikin al'ummar musulmai, a yi yaƙi nan da musulunci. Na farko kenan. Na biyu kuma, da ake wa yarinyar interview, ta faɗa ta ce mata biyar ne da namiji guda ɗaya. Aka ɗauki, muka ce to abin da za a yi don kar yaran masu gudu, Za a sa kuma ka a zo nan gaba ko kuma a yi a dinga threatening ɗinta ko a ce za a kashe ta bayan an ji duk abin da ta faɗa, bayan an ɗauki statement ɗinta a wannan office ɗin kenan. Sai aka ce to in aka je makarantar a sa ta ɓoye ta a bakin mota don kar a san ma wace ce ta fito da sirrin abin da yake faruwa a makarantar nan, don ka a yi threatening ɗinta ko kuma ka a kashe ta. Dalilin da ya sa kenan aka sa ta a bakin mota. Aka tace yan aji shida su suke mata wannan abin. Tace mata biyar, namiji ɗaya. Aka fito mata da yara yan aji shida from 6A har 6E, dan an ce makarantar students they are more than 6,000. Yan aji shida nan da aka fitar mata da su sun kusan mutum 200 in ba su kai ba. Amma a cikin mutum 200 nan sai ta ware ɗan mata biyar da namiji ƙwaya ɗaya. Ka kuma ta kamar yadda na gaya muku, yarinyar nan da ake zancenta yar shekara 7 ce. To yar shekara 7 a fitar mata da yara sama da 200, ko in ce mutum 200, ta fitar da yara mata guda biyar, namiji ɗaya, kamar yadda ta rubuta a cikin statement ɗinta da aka ɗauka a ofis ɗin nan. Aka tambayi yarinyar cewa da ake miki wannan abin, me yasa baki jawo hankalin malamanki kin gaya musu? Ta ce abin da yasa bata faɗa ba dan suna threatening ɗinta, sun ce za su ce ƙarya. Mun ɗaya daga cikin yaran ce me da me aka yi musu? Ta ce ba abin da aka yi musu, kawai tambayoyi aka yi musu. Kuma ban ce shi yana ƙarya ba, ban ce bidiyon da ya saka yayi ƙarya ba. Mutum ne kamar ni ce yanzu in doki yaro na in ce wani ka je can ka je ka yi bincike, sai ya je dawo sai ya ce min, "Hajiya, na yi bincike, ga sakamako." To dan na yadda da wanda na tura, dole ne sakamakon da ya bani in ɗauke shi a matsayin gaskiyar evidence, domin wanda na yadda da shi na tura. Amma da ni na je da kaina ko na zauna da yarinya da kaina, ni da ita na yi mata tambayoyi, to maybe zan iya ganowa me gaskiya al'amarin. Abin da na faɗa gaskiya ce, domin ban shirya fim ba, wallahi wallahi ban shirya fim ba kuma.
Wancan bayani.
Ba zan iya janye magana da yake gaskiya ba, domin in na janye wannan zancen iyaye za su zauna su yi relax, ce ashe dama Mansura ƙarya take. Wallahi ba zan janye ba, domin ba ƙarya nake ba, domin su ma a ofishin sun zauna da yarinyar one on one, hankalinsu ya tashi, har ita matan da aka fara.
Mansura Isa kenan cikin bayananta kamar yadda kuka ji kan wannan al'amari. A hannu guda shi ma kwamishinan ilimi a jihar Kano, wato Haruna Doguwa, ya bayyana cewar wannan al'amari fa ba gaskiya ba ne batun Mansura Isa, don haka ya kamata al'umma su kiyaye kuma a ringa tantance al'amari kafin a bayyana shi wa duniya.
Kin baya kusan sati 2 da suka wuce, idan mutane ba su manta ba, an ga wani bidiyo da ya shiga social media inda wata baiwar Allah, Mansura Isa, take ikirarin waɗansu irin halaye da ake a wata makaranta ta primary.
Abin jira a gani dai zuwa yanzu shine ko Mansura Isa za ta fito ta janye wancan kalamai nata, ko kuma hukumomin za su sake yin wani sabon bincike domin tabbatar da al'amarin. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.